Ƙasashen yamma sun ga cewa babu sarki sai Allah a fannin yaƙin Ukraine da Rasha. A yanzu haka wasu sabbin rahotanni sun tabbatar da cewa ana tattaunawa a sirrance tsakanin Rasha, Ukraine, Amurka da sauran ƙawayensu, inda aka ce suna tsara wata sabuwar yarjejeniya mai matakai 28 wacce za ta iya zama matakin farko na kawo ƙarshen rikicin gabaki ɗaya. Amma shin menene gaskiya al'amari? To kafin da ku cikin bayani, ga wasu kanin labaran. A yayin da ake wannan, ƙasar Poland ta aika da dakarun soja 10,000 bakin iyakarsu da Ukraine bayan wani hari da ta yi zargin cewa Rasha ce ta aikata. Kazalika za ku cewa Najeriya na ci gaba da zama darasin muhawara a faɗin duniya dangane da batun kashe Kiristoci da Amurka ke zargi a ƙasar. A yanzu haka sanannun mutane, 'yan siyasa, mawaƙa na ta yaɗa wannan al'amari a faɗin duniya. Labaran zamu suna akai kenan a cikin shirin namu na yau. An samu wani sabon yanayi a rikicin Ukraine da Rasha. Rahotanni sun tabbatar da cewa a yanzu haka Amurka da Rasha suna magana ba a fili ba, ba ta hanyar diplomasiya ba ta yau da kullum, face a ɓoye a sirrance suke aikawa da juna saƙonni. An ce suna zana wata sabuwar taswira ta sulhu mai matakai 28 wacce za ta iya zama matakin farko zuwa ga ƙarshen rikicin baki ɗaya. Amma shin me ke cikin wannan sabon tsari? Sabon tsarin na sulhu ya mayar da hankali kan abubuwa guda huɗu: tsagaita faɗa da zaman lafiya a Ukraine, tabbatar da tsaro ga Ukraine, ran Turai baki ɗaya, da sabon tsari na hulɗa tsakanin Amurka da Rasha da kuma Ukraine. Wannan aiki da yana ƙarƙashin jagorancin Steve Witkoff ne, ɗan aiki na musamman na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Rahotannin sun ce ya yi tattaunawa ta tsawon kwanaki 3 da wani babban jami'i na Rasha a Miami a ƙarshen watan Oktoba. Jami'in na Rasha ya ce a wannan karo Moscow na jin cewa ana ɗaukar matsayarta da muhimmanci. An kuma ce Ukraine da ƙasashen Turai suna da masaniya game da wannan shiri. Witkoff ya gana da mai baiwa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky shawara kan tsaro a Miami a makon da ya wuce. Ya kamata a ce ya gana da shugaba Zelensky a ƙasar Turkiyya a jiya, amma an ɗaga ganawar. Kazalika gwamnatocin ƙasashen Turai sun samu bayani kan abin da ke faruwa, sai dai babban matsalar bata da amsa. Akwai tambaya guda da har yanzu ba a samu cikakken bayani a kanta ba. Ya za a yi da yankunan gabashin Ukraine da Rasha ta mamaye? Sojin na Rasha na ci gaba da matsi lamba a wannan yanki, sai dai har yanzu tana riƙe da kaɗan daga cikin abin da take nema. Kun batun waɗannan yankuna da Rasha ta mamaye Ukraine suke kawo cikas ga duk wani ƙoƙarin sulhu da aka yi a baya. Fadar Kremlin kuwa ta ce babu wani sabon bayani face batutuwan da shugaba Trump da Putin suka tattauna a Alaska a watan Agusta. Rasha tana nan da sharuɗanta. Ukraine ta daina neman shiga ƙungiyar NATO, sannan ta janye daga yankunan Donetsk, Luhansk, Kherson da Zaporizhia. Sai dai kuma a gefe tashin hankalin na ci gaba. A jiya da safe wani hari da Rashan ta kai birnin Ternopil da ke Ukraine ya kashe akalla mutane 20. Ya kuma jikkata mutane da dama. Zelensky ya ce harin ya nuna cewa ana buƙatar ƙarin matse lamba ga Rasha. Ukraine dai tana ganin cewa Amurka ce kaɗai za ta iya matsewa Rasha lamba zuwa ga sulhu kuma ce tattauna ta gaskiya. Yanzu abin da zamu jira mu gani shine taswirar sulhu mai mataki 28 da suke zanawa, shin za ta taɓuka wani abu ko za ta tsaya a matsayin ta na zane? Sannan ya batun sabon ranar da aka saka domin sake gana tsakanin shugaba Trump da Putin bayan jinkirta taron su da aka yi a Budapest. A yanzu dai abu guda ne ya tabbata, ana sake buɗe ƙofofin tattaunawa yayin da duniya ke kallon dukka komai. Za kuma mu ci gaba da bibiya tare da zuwa mu sanar da ku duk wani hali da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Poland. Kwanaki kaɗan bayan fashewa da lalacewar layin dogo a ƙasar, gwamnatin ƙasar ta ce za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Poland na zargi ƙasar Rasha da kitsa wannan hari cikin wani yanayi da ke ƙara dagula alaƙa tsakanin ƙasashen biyu.
Rosyjskie GRU
Rasha tana ɗaukar 'yan aiki a ɓoye domin aiwatar da munanan ayyuka. Amma wannan karo ba wai sata ba ce ko lalata kayan gwamnati, face wani aiki na ta'addanci kai tsaye. An kuma yi shi ne da niyyar jikkata jama'a. Za mu mai da martani ba ta hanyar diplomasiya kaɗai ba.
Było spowodowanie ofiar w ludziach.
Ministan harkokin wajen ƙasar ya kuma sanar da rufe ofishin jakadantar Rasha da ke birnin Lanx a arewacin Poland. Ministan tsaron Poland ɗin kuma ya bayyana wani sabon shiri na soji da ya kira da Operation Horizon, wanda za a tura dakarun soji kimanin 10,000 domin kare muhimman wurare na ƙasa kamar layin dogo, tashoshin makamashi da sauran cibiyoyi.
Obywateli mająca na celu
Mun kaddamar da Operation Horizon domin kare muhimman gine-ginen gwamnati, yin sintiri tare da 'yan sanda da kuma kawar da duk wani yunkuri na lalata kayan gwamnati. Haka kuma muna son hana yaduwar labaran ƙarya da ƙara tsaron al'ummarmu.
Też integracji społecznej.
Fashewar dai ta afku ne a ƙarshen makon da ya gabata akan wani layin dogo Da ya haɗa garin Warsaw da kan iyakar Ukraine. Hakan da ya biyo bayan jerin hare-hare na gobara, lalata gine-gine da hare-hare na yanar gizo da suka addabi ƙasar Poland cikin watannin da suka gabata. Gwamnatin Poland ɗin ta zargi Rasha da ɗaukar hayar wasu 'yan ƙasar Ukraine biyu domin aikata waɗannan hare-hare.
Dzisiaj mamy do czynienia w Polsce z aktem dywersji.
Muna fuskantar wani aiki na lalata ƙasa wanda kusan ya janyo duka ƙaddarori. Kuma wannan al'amari ne mai tsanani matuƙa domin ƙetara mana layi.
Jest naprawdę bardzo, bardzo poważne.
Rasha dai ta karyata waɗannan zarge-zarge, ta ce Poland na yin duk abubuwan da take ne saboda nuna ƙiyayya ga Rasha.
Во-первых, было бы совсем странно.
Abun mamaki ne a ce a kai farmaki Poland kawai a waye gari a zargi ƙasar Rasha. Dama dai Poland da sauran ƙasashe suna ƙoƙarin zama jarumai ne wajen cin zarafin Rasha. Muna kiransu da Russophobia. Hakan yana bunƙasa a can.
Что, конечно, там цветет пышным цветом.
Kamar na ga muku, fashewar ta biyo bayan gobara kala-kala, hare-hare na yanar gizo da lalacewa kayayyakin gwamnati a ƙasar Poland wanda suka faru a cikin watannin da suka wuce. Wannan na nuna cewa akwai sabon yunkuri na yaƙin sirri da ake kira da hybrid warfare a turanci da ke afkuwa a yankin Turai. Ƙasashen yamma na tunanin cewa Rasha take ƙoƙarin tayar da hankali a ƙasar Poland saboda tallafin da ƙasar take bai Ukraine a rikicin da suke yi. Yayin da ita kuma ƙasar Poland take ganin cewa wannan haɗari ya shafi dukkan nahiyar Turai, ba wai ita kaɗai ba. Domin shi wannan layin dogo da aka kai wa hari titin jirgin ƙasa ne da ya haɗa ƙasashe biyu, Ukraine da Poland. Wannan titin jirgin ƙasa na da matuƙar mahimmanci wajen ayyukan diflomasiya da kai kayan tallafi ga Ukraine. Da aka kai masa hari kamar dakatar da kawai Ukraine tallafi ne, shi yasa Poland ta ce hari ne ba na su kaɗai ba. Kuma a bayyane yake yana nufin rage ƙarfin Ukraine a filin daga. Tura soji 10,000 kuma zuwa cibiyoyi masu mahimmanci, wannan mataki ya ƙara nuna cewa Poland na ɗaukar lamarin tamkar an kai mata hari ne kai tsaye daga wata ƙasa. Hakan kuma zai ƙara tsamin dangantaka tsakaninsu da Rasha, janyo ƙarin tattaunawa ƙungiyar NATO, har ma da haifar da yiwuwar sabbin tsare-tsare na tsaro a Turai. Fadar Kremlin, wato fadar shugaban ƙasar Rasha, ta ce ƙasar Poland tana ɗaya daga cikin Russophobia, wato masu nuna ƙiyayya ga Rasha. Amma ƙasashen yamma fa sun daɗe suna zargin Rasha da gudanar da wasu ayyuka a ɓoye, kamar sa hare-hare kan cibiyoyin sadarwa da lalata musu layin makamashi. Wasu manyan masana sun bayyana cewa tunda ana zargin Rasha da ƙara tsaurar lamura a Turai, hakan na iya zama gwajin yadda Amurka za ta mayar da martani a ƙarƙashin sabon tattaunawar da za a yi tsakanin Putin da Trump. Da haka lalata wannan layin dogo ba wai hari ba ne da ta'addanci face wani makami na siyasa. Poland da Rasha sun shiga wani rikici na ɓoye da ake kira da covert confrontation a turanci. Yayin da duka ƙasashen Turai a haɗe suke ɗaukar sabbin matakai na tsaro domin rikicin Ukraine ba kawai iya Ukraine ɗin ya shafa ba, har da su. To yanzu dai duniya na kallo, domin ƙaramar fashewa a yanzu tana iya janyo sabbin matsaloli a Turai da rikici tsakanin NATO da Rasha. Ƙasarmu Najeriya na ci gaba da zamowa darasin tattaunawa a faɗin duniya game da tsaro da addini a yammacin Afirka. Amma abin ya ɗauki wani sabon salo a yanda wasu muryoyi da ba a saba ji ba suka fara magana a kai. Fitacciya kuma sananniyar mawaƙiyar nan Nicki Minaj ta fara magana a kai. A taron addinai da ofishin jakadancin Amurka ya shirya a Majalisar Ɗinkin Duniya, Nicki Minaj ta hau kan mumbari inda ta yi jawabi game da rikicin da ke faruwa a Najeriya, inda take cewa wannan batu ne na 'yancin ɗan adam, ba wai siyasa ba. Ku saurari wannan.
In Nigeria, Christians
A Najeriya ana kai wa Kiristoci hari, ana korarsu daga gidajensu, ana ƙona cocinsu, ana kashe su saboda wai yadda suke ibada. Wannan ba yana nufin mun tsaya a wani ɓangare ba ne, muna tsayawa ne domin kare su, muna tsayawa ne wajen yin adalci, kuma hakan shi nake na tsawon rayuwata.
How they pray.
Nicki Minaj ta kuma yi godiya ga shugabannin duniya da ke ta magana akan al'amuran, musamman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump.
And I want to be clear.
Ina godiya ga shugaba Trump saboda ya ɗauki batun tsaron Kiristoci a Najeriya da muhimmanci. Ina kira ga daƙile tarzoma da kare 'yancin addini.
Jawabin nata da ya zo ne a daidai lokacin da ake tattauna mai zafi sosai a faɗin duniya game da wannan batu. Kwanaki kaɗan kafin bayani na Nicki Minaj, Donald Trump shi ma ya wasu zafafan kalamai.
A lot of things. They're killing record
Ana kashe Kiristoci a Najeriya cikin yawan da ban taɓa gani ba. Ba za mu bar hakan ya ci gaba da faruwa ba.
And killing them in very large numbers. We're not going to allow that to happen.
A hirar da aka yi da shi, ya nuni da yiwuwar shigar da sojan Amurka zuwa Najeriya. Abin bai tsaya a nan ba, ya saukar da hajarsa a shafinsa na Truth Social inda ya gargaɗin cewa Najeriya ta gaggawa kawo ƙarshen kashe Kiristoci ko kuma su rasa taimakon da Amurka ke basu. Al'amarin da ya tada jijiyoyin wuya a faɗin nahiyar Afirka.
Hukumar Tarayyar Afirka AU ta mai da martani kai tsaye, tana mai cewa babu wani abu makamancin abin da suke ta yaɗawa da ke faruwa a Najeriya.
We have issued a communique.
Babu wani kisan kiyashi da ke faruwa a arewacin Najeriya. Rikicin ba wai makamanci ba ne na Sudan ko Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Al'amarin yana da rikitarwa, don haka ba za mu yanke hukunci cikin gaggawa ba. Amma mun san cewa mutane na farko da ƙungiyar Boko Haram suka fara kashewa musulmai ne, ba Kiristoci kaɗai ba.
In northern Nigeria should push us think twice before declaring such or making such statements. The first victims of Boko Haram are Muslims, not Christians.
Gwamnatin Najeriya dai ta yi watsi da wannan zargi, tana mai cewa nuna son kai ne. Ta kuma ci gaba da yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, ISWAP da 'yan bindiga da suka addabi mafi yawanci arewacin Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa Najeriya tana girmama 'yancin addini, ya kuma yi gargaɗi game da rarraba kawunan mutanen da rikicin ya shafa. Gwamnatin ta ce mutanen da ake kashewa ba wai na addini kaɗai ba ne, duka addinai ne. Boko Haram na kashe dubbannin mutane, kuma mafi yawancinsu ma musulmai ne, a yadda rahotanni da binciken gaskiya suka nuna. Najeriya dai a yanzu ƙasa ce da ke fama da rikice-rikice daban-daban. Boko Haram, ISWAP, 'yan bindiga, rikicin makiyaya da manoma da rikicin ƙabilanci, wanda dukka suke haifar da mummunan zub da jini kuma suna shafar musulmai da Kiristoci, ba wai iya addini ɗaya ba. Abin da muke gani a nan shine batun addini ya koma siyasar duniya. Kowa da manufarsa, kowa da abin da yake son cimma. Sai dai ga baki ɗaya hakan yana ƙara ɓata sunan Najeriya ne a faɗin duniya, domin zai haifar da wata ƙiyayya ta musamman tsakanin Kiristoci da Musulmai, ba iya Najeriya ba, a faɗin duniya, musamman 'yan Najeriya da ke zaune a wajen ƙasar da ba san halin da ake ciki ba. Da haka abin da muke gani a yanzu ba komai ba ne face siyasa, ƙarya da yaɗa propaganda. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, Ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.